Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa raham Muhammadan wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Yanzu za mu dasa karatunmu kuma a faifai na gaba, shine ainihin wato malamai sun yi saɓani ga wanda ya ci ko ya yi jima'i a kuma wajen ramuwar azumin Ramadana, ma za ya jibu alaihi, suka ce ya wajaba a kan shi. Ma'ana mutum ne yana rama azumin da ya sha a sakamakon bulaguro ko a sakamakon rashin lafiya. To shikenan kuma a wannan a sakamakon, to saboda haka nan sai kuma ya je ya ci abinci yana halin ramuwa a wurin da yake ramuwa, ko ya yi jima'i da matar shi, yanzu menene hukunci a kan shi? Shine ma za ya jibu alaihi, menene ya ainihin wajaba a gare shi. Faƙala Malikun, sai Imamu Maliku ya ce, man afɗara yawman min qada'ir Ramadana, wanda ya ci abinci a wunin da yake ramuwar watan Ramadana, nasiyan yana mai mantuwa, lam yakun alaihi shay'un gaira qada'ihi, ainihin wannan babu wani abu da yake kan shi in ba rama shi ba kadai, ma'ana ya mance ne ya ci wani abu, to saboda haka nan ramawa kadai zai yi. Wa yustahabbu, an so lahu a gare shi an ya tamada fihi, ya zarce a cikin wannan azumin, ba zai ce ba to tunda na riga na mance na ci wani abu kawai bari in yi wani ina cin abinci na daga baya kawai sai in rama shi, a'a, kuma zai kame bakin shi ne, ya ce li iktilafi, saboda sabanin da ke cikin wannan din, sun ya karihi, sannan ya rama shi. Sannan malam ya ce walau afṭarahu amidan, amma da a ce mai ramuwar Ramadana ya ci da gangan, sun a asima yayi sabo, walam yakun alaihi gairu qada'i zalikal yawm, har yanzu dai babu wani abu akan shi in ba ya sake rama wannan wunin ba. Ma'ana mutum ne yana rama azumin shi na Ramadan da ya sha, kuma sai ya ci wani abu da gangan, to saboda haka nan tun da ya ci wani abu da gangan, to shikenan yanzu kamar kana ganin ya yi wani babban laifi wanda za a ce kafara ko, malam sai ya ce to saɓo ne ya yi, amma babu kafara a kan shi, ramuwar kaɗai zai sake. Wala ya tamada, amma kuma ba zai zarce ba, ma'ana ba zai zarce da azumin ba kawai shikenan tunda ya karya shi da ganga ya ci gaba da cin abincin shi. Li'annahu la ma'ana likaffuhu amma yukaffu sa'imu hahuna iz huwa ghairu sa'imin inda jama'atul ulama'a lil iftarihi amida. Yace a nan gurin ba a buƙatar ya zarce da cin abinci, domin shi babu ma'anar kamewar bakin shi da yayi irin yadda masu azumi suke kamewa a nan, domin shi a wannan lokacin ba mai azumi ba ne a gurin taron malamai saboda cin abinci da ya yi da gangan. Saboda haka nan ya ce wa ammala kafaratu fala kilafa inda Malikun wa ashabihi annaha la tajibu fi zalika. Suka ce amma kafara ainihin babu saɓani a gurin Imam Maliku da almajiran shi, su ne wato ashabihi din, annaha cewa ita wannan kafara la tajibu fi zalika, bata wajaba ba ga haka nan din. Wa huwa qaulu jamhurul ulama'a, shi dai wannan faɗa ne ta taron malamai cewa mai ramuwa idan ya ci ko ya sha koda da gangan ne, babu ramuwa, babu kafara akan shi, sai dai ya ainihin yi ramuwa kaɗai. Sannan sai ce ƙala Maliku, Imam Maliku ya ce laisa man afṭara yawman min qada'ir Ramadana bi isabati ahlihi aw ghairi zalika kaffaratu, babu ainihin ramuwa, babu ainihin kafara ga mutumin da ya ainihin ci abinci a wunin da yake ramuwar Ramadana a sakamakon wato ya karya azumi a sakamakon afka ma iyalin shi. Wa inna ma alaihi qada'u zalikal yawm, ya ce ka sani dai kawai yana da ramuwar wannan wunin. Wannan duka maganganun ganu na Imam Maliku ne insha Allah. Sannan kuma sai ya ce ainihin wa qala Qatadatu, sai Qatada yake cewa alaman jami'a fi qada'ir Ramadan al-qada'a wal kaffaratu, ya ce wanda yayi jima'i yana rama azumin watan Ramadan, to shi wannan Zai ainihin rama kuma zai yi kafara. Warwiya annibin, wato warwiya Ibn al-Qasim an Malik, an samu ruwaya wanda ainihin daga ɗan Qasim daga Imam Maliku, anna man afṭara fi qada'ir Ramadana fa alaihi yawmani. Yace lalle wanda yayi ci abinci a wunin da yake ramuwar Ramadan, to akan shi azumi biyu zai yi, ba ɗaya ba, kamar yadda su Imam Maliku suka bayyana kenan. Yace kuma wa kana Ibn al-Qasim yufti bihi, ya kasance a ɗan Qasim yana yin fatawa da wannan magana, sun maraja anhu, sannan ya bar wannan fatawa, sun maƙala, sannan ya ce in afṭara amda, in ya ci da gangan, fi qara'il qada'i kana alaihi ma kana husiyamu yawmayn. Yace in ya ci da gangan ne abinci, to shikenan yanzu zai ainihin rama guda biyu, shine yawmaini, wuni biyu kenan. To saboda haka da yan uwa musulmi, an ji wannan kenan dai. Anan dai abin da wannan abubuwan suke nunawa, maganganun wannan suke nunawa, shine ainihin wato babu kafara ga mutumin da ya ci abinci yana wato yana wannan wunin azumin Ramadana na ramuwa, ma'ana yana rama azumin Ramadan, ba irin na Ramadan ɗin ba ne. Idan mutum lokacin da yana cikin watan, wannan zai nuna wato abin da malaman suke nufi a cikin Ramadana alfarmar watan ne ta sha bamban. Yanzu ba karya azumin ba ne ba, alhurmar watan ne ta sa idan mutum ya karya da gangan sai ya yi kafara, idan mutum ya afka ma iyalin shi sai ya yi kafara. To saboda haka shi ne wannan dalili. Allah maɗaukacin sarki ya ganar da mu. Sannan sai magana akan kuma wato mutumin da ya mutu da azumi a kan shi. Yace wal jamhuru ala anna man afṭara fi ramadana li illatin famata illatahu tilka aw safara famata fi safarihi zalika annahu la shay'a alaihi. Wato jamhur shine taron malamai, suka ce wanda ya ci abinci a watan Ramadana saboda wata illa ta rashin lahiya, kuma sai ya mutu a sakamakon wannan rashin lahiya ba tare da ya rama wannan azumi ba, au safara, ko ya yi bulaguro, ba ma tafi safarhi, sai mutu a wannan halin bulaguran yana cikin shan wato azumi. To wannan ya ce annahu la shay'a alaihi, suka ce babu komai a kan shi. Wa qala Dawus wa Qatadatu fil maradi yamutu qabla an yasiha yud'amu anhu. Suka ce da Qatada da Dawisu suka ce yanzu abin da ke akwai ga mutumin da ya yi rashin lahiya sai ya mutu kafin ya yi samu sauƙi, to yuɗe mu anhu, waliyan shi za su ciyar da abinci, shine ainihin kafarar wannan azumin. Sannan kuma to a nan dai wannan babu komai akan shi za a ci. Waqtuli fa fi man mata wa alaihi saumun, wato sun samu saɓani ga wanda ya mutu akan shi akwai azumi minan Ramadan na Ramadan lam ya qadihi, bai rama shi ba. Fa qala Malikun wa Shafi'i wa Sauri la yasumu ahadin an ahadin. A ainihin Imam Maliku da Imam Shafi'i da Sauri suka ce a'a, ba zai babu wani yana wato wani bai yi ma wani azumi, ma'ana shine la yasumu ahadan, ɗaya ba zai ma an ahadin, ba zai azumi ga ɗaya ba. Wa qala Ahmadu wa Ishaq wa Abu Sawwar wa Laisi wa Abu Ubaidu wa ahli zahiri yusamu anhu illa annahu kassasu bin nazari. Wato su kuma waɗannan malaman da Ahmad da Ishaq da Abu Saur da Laisi da Abu Ubaidatu, wato da Abu Ubaidu, abinda suka ce da kuma ahalin zahiri suka ce yusamu anhu, zai yi azumi a gare shi, illa annahu, sai dai shi kastasuhu, sai dai illa annahum, sai dai su kastasuhu bin nazari, sun keɓance shi ne da azumin alwashi. In azumin alwashi ne, mutum ya ce in na samu abu kaza saboda jin daɗi sai na yi azumi, to kuma sai ya samu wannan abu, to shine wannan ake cewa azumi na ainihin alwashi ko ainihin a addawar da suke cewa. To saboda haka nan yanzu wannan shine ake rama mishi. Mutum ya wannan alwashin ya samu abin bai azumin ba, kuma sai Allah ya karɓi rayuwar shi, to nashi waliyin sai ya rama mishi. Saboda haka nan warwiya mislahu an Shafi'i, an samo ruwaya kwatankwacin wannan daga Imamun Shafi'i. Wa qala Ahmadu wa Ishaqu fi qada'ir Ramadana yud'amu anhu, wato Game da ainihin wato Ahmad da Ishaq suka ce wajen ramuwar wata Ramadana mutum ya sha bai rama ba, yud'amu anhu, ana ciyar da shi. Ihtajja man qala bis-sawmi bima rawahu Muslim an Aisha radiyallahu anha qala man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu. Sai suka kawo hujja da wannan hadisin da ya tabbata ruwayar Muslim daga Nana Aisha, Allah tsara mata yarda, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa alaihi saumun, duk wanda ya mutu akan shi akwai azumi, sama anhu waliyuhu, ainihin waliyin shi ya rama mishi. Illa anna haza amun fi sawmi, ya ce kaga sai dai wannan ya game ne gaba ɗaya dukkan wani azumi. Yace ya khassasuhu ma rawahu Muslim aida, ya ce amma yana taksis ɗin shi abin da ainihin Imam Muslim ya ruwaito an Ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas, ainihin ƙala yake cewa ja'a imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wata mace ta zo gurin ma'aikin Allah, faqalat sai tace da shi ainihin wato faqalat sai tace ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna ummi qad matat wa alaiha sawmun nazaru, wa fi riwayatin sawmu shahrur Ramadan, sawmu shahru, afa asumu anha? Shikenan yanzu saboda haka nan a wannan ruwayar sai yake cewa wannan hadisin wanda aka ce shine wato hadisin da ya zo cewa yana yin taksis na ruwayar Muslim, yana yin taksis akan cewa a'a, azumin alwashi ake nufi ba azumi na ainihin farilla ba. Wannan shi yake sa yake nunawa cewa wancan hadisin da Annabi yake man mata wa alaihi saumun sama anhu waliyuhu, abin da yake nufi azumin alwashi. Sai shine sai suka ce wannan hadisin ya faifaye hakan, ya rauraye shi, domin wata mace da ta zo gurin ma'aikin Allah cewa ta yi ma'aihiyarta ta rasu amma a kanta akwai azumi na alwashi. Sai suka ce amma a wata ruwayar saumu shaharin, ta ce azumin wata guda, to ai bata ce shaharin Ramadana ba, inda ainihin sabanin malaman yake kenan. A fa asumu anha, shi kuma ainihin na alwashin ko mutum nawa ne ya ce, in ya ce azumin wata guda, azumin alwashi sunan shi, koda na wata guda din ne. To saboda haka wasu sai suka fahimci cewa to tunda bata ce ainihin a wafi ruwayatin ɗin ba ce saumu shaharin Ramadana ba, suka ce duka ne na alwashin ne. A fa asumu anha, shin na yi mata azumi? Qala sai ya ce a ra'aita law kana ala ummiki dainun faqariyatuhu akana yu'addi zalika anha? Yace mata yanzu ki bani labari, idan ya zama mahaifiyarki ana bin ta bashi, a kanta akwai bashi, to kuma sai ta mutu, shin kya biya mata? Sai ta ce eh, za ta biya mana. Qalat na'am, ta ce eh. Sai ce to fasumu an ummiki, ki yi ainihin azumi, ki ma ma'aikiyarki azumi. To ihtajja Maliku wa man wafaqahu bi qawli subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Imamu Maliku suna kan hujja da shi da wanda suka yi muwafaqa gare shi wajen cewa azumin alwashi ake nufi da shi wannan hadisi din, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki wala taziru waziratun wizra ukra. Saboda haka nan wala taziru waziratun, ba za ta ɗauki ba ainihin nauyin waziratun wizra ukra, nauyin wata rai, ma'ana wani ba zai ɗauki nauyin wani ba. Saboda haka nan wanda ya mutu akan shi akwai azumi, in dai na farilla ne, to Allah ya yahe mishi. Kuma wannan abin da zaka lura da ayar cewa aka yi faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukar, ya rama a wasu kwanakin na daban, sai kuma kwanakin nashi ba su kai wasu kwanakin na daban ba. To kuma mu ɗauka wanda ya yi jinkirin ramawa ne fa, shi ya samu lafiya, ya samu damar ramawa, bai raman ba sai ya mutu, shi ma dai alal haƙiƙa ba a rama mishi kamar yadda waɗannan hadisai suka nuna. Saboda haka suka ce wa allaysa lil insani illa ma sa'a wala takasibu kullu nafsin illa alaiha. Saboda haka na Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Shine ma har suke kawo wani hadisi wanda ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yusalli ahadan an ahadin wa la yasumu ahadin an ahadin wa la yud'imu anhu makana kulli yawmin muddin min hiddatin, walakin kai yud'amu anhu makana kulli yawmin muddin min hiddatin. Wato wani bai ma wani sallah, wani bai ma wani azumi, sai dai ya ciyar da a kowane mudu ɗaya, ya ciyar da mudu na alkama A kowanne wuni a kan batun abin da ya sha. Ma'ana in aka ce alkama, ba ana nufin sai alkama ɗin kaɗai ba, da abin da kuke ci a wajen ku shi yafi yawa, da shi za ka yi amfani. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Idan kuma mutum ya ciyar, to babu laifi, shi ma ga wani hadisi nan wanda yake ishara da haka ɗin kenan. In ya ga cewa gaskiya shi dai gwara da ya ciyar, da cewa ba zai iya mishi azumin ba, amma ya iya ciyarwa, ainihin babu laifi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya sa muna fahimta. To a nan za mu taƙaita, ‘yan uwa musulmi, sai kuma an ji mu a wasu bayanan na gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.